Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina kashi na 45. To me zai fi idan har ta kai wa Tayar saƙon cewa malocin amanarsa yake yi, dan ta yi dukkanin wani ƙoƙarinta na ganin ta tarwatsa Safina da wannan mijin nata, amma shi yake hana dukkanin abin da ta yi tasiri. Tana da jerin hujjojin da ta tsara da ma dalilan da za su sa ba zai ga laifinta ko gazawarta ba ko kaɗan. Za ta haɗa shi da yaronsa ne su je can su ƙarata. Ko da gaske ne malam ya butulce masa ko ma ba da gaske ba ne? Ita duk ba damuwarta ba ce. Abin da ta sani kawai shine za ta fi da kanta a cikin ruwan idan ya so kowa ma ya nutse gaba ɗaya. Ta ji kamar murmushi zai subuce mata da wannan tunanin. Ta taɓa ji wata ta ce wai ƙwaƙwalwar mace kamar littafi take, ɗauke da tarin abubuwan da tana buɗe shafukan gaba ne tana ƙara fahimtar kaifin tunanin da take da shi da kuma abubuwan da za ta iya. Tabbas a yanzu ne take yarda da hakan sosai. Ranki ya daɗe, wani kike nema ne? Muryar wani namiji daga bayanta ta katse tunaninta. Sai ta juya da sauri ta kalle shi. Dogo, baƙi, kamanninsa suna cikin jerin mutanen da a kallon farko zaka jefa su a cikin marasa tarbiyya kamar kusan kowa da ke wajen. Sai ta ƙarasa juyowa sosai sannan ta gyaɗa kanta. Eh dan Allah, Tahir nake nema, wani dogo haka, yana da ɗan haske, ban sani ba ko ka gane shi. Ga mamakinta sai kawai ta ga yayi murmushi. Tote, wanda na taɓa ganin ku tare kwanaki kun zauna a can? Ya faɗa yana nuna wani teburi daga can gabansu. Rashida ta juya ta kalli teburin, kwakwalwarta ta hasko mata cewar tabbas kuwa a nan suka taɓa zama lokacin da Tahir ya kawo ta wajen. Sai ta dawo da fuskarta sannan ta gyaɗa kanta. Eh shi, tabbas ka gane wanda nake nufi. Ya sake murmushi yana lashe leɓensa. Ai baya ƙasar, ya yi tafiya kowa ya sani. Sai ta gyaɗa kanta. Da gaske ne kenan, da Allah za ka iya sanin idan ya dawo? Ya sake yin dariya da ta ga kamar ba ta da alaƙa da tambayar ta. Zan sani, ina daga cikin mutanen da za su fara sani ma. Ya faɗa yana ci gaba da kallonta. Kuma da amsar da ya bayar da yanayin kallon da yake mata, sai Rashidan ta ga kamar za ta iya haɗa su waje guda su tashi wani abu da zai taimake ta. Takoradi, Container Yard, Ghana, ƙarfe 8:10 na dare. Lokacin da Tahir yake yaro, akwai wata magana da mahaifiyarsa ta taɓa faɗa masa cewa nasara ba wani abu ba ne da ake samu a lokaci guda, kuma ba wata aba ce da idonka zai hango maka ita a nesa. Nasara tana farawa ne daga lokacin da ka ƙi haƙura, ka ƙi karaya, ka ci gaba da jajircewa tare da yarda da dukkanin ƙoƙarinka da kuma fatan isa ga inda kake son cimmawa, ko da za ka faɗi sau dubu ka tashi. Waɗannan kalamai su ne ƙwarin gwiwarsa a koda yaushe. Su ne abin da ke ba shi ƙarfi a duk lokacin da yake jin kamar zai karaya akan duk wani ƙuduri da ya sa a gaba a rayuwarsa. Idan ya tuno kalaman kuma ya tsaya ɗin da ƙafafun nasa ya jajirce, sai komai ya buɗe masa. Ya ci nasara, sannan sa'a ta kasance a hannunsa. Idan wani zai tambaye shi menene sirrin samun buɗinsa a harkar kasuwanci da ma dukkanin wani abu da ya sa a gaba, to wannan ne. Shi yasa tun da farko da ya ɗauko wannan kes ɗin bai sa a zuciyarsa zancen sarewa ba ko kuma wani abu da zai sa ya gaza. Yadda ya saba tsayawa tsayin daka wajen ganin ya samu komai a rayuwarsa, haka ya ƙudurce cewar zai yi a nan ɗin har sai ya cimma manufarsa. Wannan shine abin da ya kawo shi har ƙasar Ghana, har wannan lulukin duniyar, duk don ya tabbatar da ƙudurin da ya taho da shi na neman takamaiman inda Kalla yake. Carlos shine sunan saurayin da suka biyo, wanda ya tabbatar masa da cewa ya san wajen da Kalla ke gudanar da kasuwancinsa a can. Kuma idan zai ƙirga daidai, zai iya cewa tun daga lokacin da suka bar cikin Kwatano suka tsaya a wata mararrabar Lome da ke cikin Togo, zuciyarsa ta fara auna tafiyar tasu tare da wasu hasashe da bai ba muhimmanci ba. Zai rantse matan kafin isarsa cikin garin Ghana, tunaninsa ya shata masa jan fenti ƙarara na alamun rashin yarda da Carlos ɗin. Amma bai san me ya yaudare shi ba, bai ma san me ya riƙe shi ba har ya yi babban sakacin da ya jagoranci dukkanin ibtila'in da ya biyo baya. Ya rufe idanunsa a hankali, duhun fatar idanun nasa ta ƙaru akan duhun cikin kwantena da yake ciki. Kwantena da ta zama mafakarsa na tsawon kwanaki 7 tun bayan da al'amarin ya faru. Ya gyara zamansa sannan ya buɗe idanunsa. Ya sa hannunsa na dama ya lalubo wani ɗan ƙaramin dutse a gefensa ya ajiye shi daga can gefen hagu, inda wasu guda 7 suke reras a ajiye. Awanni 8 kenan tun bayan fitar Rafi'a. Awanni 8 sun shafe, Tun bayan alkawarin da ta yi masa na dawowa bayan awanni 5 tare da motar da za ta ɗauke shi ta fita da shi daga wajen nan. A hankali hannunsa ya lalubo wani dutsen, ya damƙe shi da tsananin ƙarfi, sannan ya wulli da shi iyaka ƙarfinsa. Yana jin yadda tasirin jifan da ya tafiye da ki kwantena da ƙarfi da ya fita da sauti. Awanni 8 ko ma fiye. Me ya faru to? Me ya faru da rashin dawowarta? Kada an samu wata matsalar ne. Kada ta faɗa hannun yaran Kalla da ke neman sa ruwa a jalle ne. Idan har hakan ta kasance, ya zai yi? Ina zai sa kansa? Ta ina zai samu mafita? Sai ya dafe kansa da duka hannayensa biyu a lokacin da idanunsa ya sake hasko masa gawar Josh tare da sauran yaransa mutum biyar da aka harbe a kan idanunsa. Idan har shi ma bai tsira ba fa? Idan suka biyo shi har nan suka ƙarasa shi fa? Sai kuma ya girgiza kansa, don jikinsa bai bashi mutuwa a yanzu ba. Bai bashi mutuwa a wata ƙasar kuma a garin da babu wanda ya san shi ba, sannan ta wulaƙantacciyar hanya irin wannan. Ba yadda za a ce babban maƙiyinsa da ya zo nema, shi zai turo yaransa tare da oda a kashe shi tun ma kafin ya ƙarasa gare shi. Dan abin da bai sani ba a baya shine, Carlos yaron Kalla ne, kuma dukkanin zargin da zuciyarsa ta yi a kansa gaskiya ne. Ashe asalin haɗuwarsa da Carlos ɗin ma ba wani abu ba ne da ya faru a kwatsam. Shi da kansa Carlos ɗin ya zo har inda yake, ya neme shi bayan da ya ji labarin cewa yana neman Kalla. Kuma da wannan rufaffen idanun nasa ya karɓe shi hannu biyu, har ma ya yanke biyo shi har cikin Ghana, inda ya tabbatar masa da cewar Kalla ya koma da zama a can. Ya yarda da shi, ya biyo shi kai tsaye ba tare da ya tuntuɓi kowa ba. Kuma bayan duk wahalar da suka sha na tsawon kwanaki ta tafiya da canje-canjen mota, sai ya kai su wani gida na tsawon kwanaki 2 da cewar zai je ya dawo kafin ya zo ya tafi da su ainihin inda Kalla yake. Tare ya sake damƙe idanunsa yana tuno dukkanin tsarin da suka dinga yi na yadda za su shiga har ma da yadda za su kuɓuta. Bayan Carlos ya kai su wajen suka tsaya daga nesa. Kuma duk da a lokacin jikinsa ya bashi cewar ba lalle ne dukansu su fito ba, amma bai taɓa kawo cewar abin da ya faru zai kasance ba. Ya tuna yadda ya kalli idanun Kalla a lokacin da suka shiga har cikin inda yake. Carlos ya gabatar masa da su a matsayinsa na masu siyan kaya, wato koken daga wajensa. Ya tuna yadda ya gan shi sak da irin kamannin da ya san shi a lokacin yarintarsa, bai canza ba, bai yi komai ba. Gashin kansa ne kawai da kuma na bakinsa suka koma farare tas. Banda haka zai rantse ko ƙiba jikinsa kaɗan ce ta ragu. A tunaninsa da kyar zai gane shi, yadda yake hangowa zai tada shi ya rame ne, ya lalace, sannan tsufa ma ya daɗa taimakawa wajen ƙarar da shi. Amma duk babu ko ɗaya da ya tara. Da haka a lokacin da ya buɗe baki ya kira shi da sunan Tahir maimakon sunan da Carlos ya faɗa masa a matsayin mai siyan kaya, zai rantse da zuciyarsa ta buga a cikin ƙirjinsa wani abu ne da bai taɓa faruwa tare da shi ba. Lokacin da kana yaro, Ibrahim ya sha faɗa min cewar kana da dabara kuma kana da ƙoƙari, amma baka da hangen nesa ko kaɗan. Don haka duk abin da za ka yi, kana tafiya ne kana barin tarin ƙofofin da za su ruguza duk abin da kake shiryawa ba zai yiwu ba. Ya yi shiru yana ci gaba da kallonsa a lokacin, kafin da shashiyar muryarsa da zai ce ita kaɗai kayan mayansa suka yi wa illa ta ci gaba da fitowa. Ka yi ƙoƙari da har ka haɗu da mutanen da suka sa ni ankara da kai, Tahir. Amma ta ya kai tunanin za ka iya yin wannan tafiyar ka zo har nan inda nake ba tare da na sani ba? Ko da yake baka san waye ni ba, kana ƙarami a lokacin da na rabu da mahaifinka. Amma duk da haka ya kamata ka san cewa duk wanda zai iya kashe mahaifinka tun a wancan lokacin kuma ya tsira da tarin dukiyarsa, to mutum ne da kai ba za ka iya da shi ba, Tahir. Don ko da ka ɗauko wasu daga cikin irin dabarun Ibrahim, to ba za ka taɓa zama shi ba har abada. Abokina mutum ne da har yau ban ga irinsa ba a duniya nan. Kar ka sake kiransa da abokinka. Ya tuna yadda ya katse shi da ɗaga murya da ɗacin da yake jinsa a cikin harshensa. Kuma ga mamakinsa sai kawai kallon ya murmushi, sannan ya zuƙi taba da ke hannunsa ya haɗiye hayaƙinta. Don yadda ya buɗe baki ya magana babu abin da ya fito. Kar ka damu Tahir, ba za ka sake gani na ba ma balle har ka ji na kira sunan Ibrahim a bakina. Kuma daga haka kawai, daga wannan kalaman ya dubi Carlos da wasu daga cikin yaransa da ke tsaye a cikin ƙaton wajen. Bai yi aune ba sai kawai jin ƙarar fitar bindigogi yana karaɗe wajen. Sannan idansa ya shiga nuna masa yaransa ɗaya bayan ɗaya suna faɗuwa a gaban idansa. Har yanzu bai san taya aka yi sha ba. Ya san dai ya yi gudu iya yadda zai iya kafin ya tsira da harbi guda ɗaya a hannunsa na hagu. A haka har ya ɓace masa shi kaɗai. Sannan ya haɗu da Rafi'a, matar da ta taimake shi ta ajiye shi a cikin wannan kwantena da ke gefen gidanta tsawon kwanaki tana ba shi abinci. Bayan ta kawo wani mutum da ta ce likita ne ya cire masa harshashin da ya shiga cikin hannun nasa ta wata azababbiyar hanya da baya son tunawa. A yau ta yi masa alƙawarin cewa akwai wani ɗan uwanta zai tafi Kwatano, don haka za ta sa ya zo hannun ya ɗauke shi ya tafi da shi.
Tunda ta gaya masa cewa akwai labarin har yanzu yaran Kalla suna neman sa a yankin. Babu irin godiya da bai yi wa matan nan ba, da kuma alƙawarin in dai har ya koma Najeriya lafiya, zai aiko mata da isanin da zai kyautata rayuwarta. Da wannan tunanin yake zaune yana faman jiran dawowarta, tare da nauyin ƙudurin da ya killace a zuciyarsa tun daga ranar da ya sa'a ta tseratar da shi daga hannun Kalla. Idan har Kalla zai iya bibiyarsa tun a baya, ya san cewar yana neman sa, to tabbas bayan ya koma Najeriya a yanzu, sanin dukkanin abin da zai yi ma ba zai masa wahala ba. Don haka manufar neman da yake masa tun farko bata tashi a banza ba kenan, tunda ya samu attention ɗinsa kamar yadda yake so. A yanzu ne daidai lokacin da zai ƙaddamar da dukkanin ƙudurinsa a kan Safina, kamar da yadda ya tsara tun farko. Bambancin kawai shine, a yanzu wancan tsarin da ya a baya ya canza. Idansa ya hango masa gawarwakin yaransa kwance a cikin jini. Mai Hausa suka ce ne, ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Wai don Allah da me kika yi girkin nan ne? Anta Hajiya ta tambaya tana kai cokalin abincin da take ci bakinta. Anti Walida da ke gefenta ta ce, waɗannan spices ɗin ne na Sirrin Tsirrai fa. Ni ai tun lokacin birthday ɗin Hisham ɗin nan da ta yi amfani da shi muka san shi, shikenan ba na rabo da shi. Har yau kuwa ko baƙi ne suka ci abinci, in dai ba su da nauyin baki sai sun tambaya. Anta Hajiya ta girgiza kanta tana tauna abincin. Allah ko shirye ni da shiriri ta gaskiya. Tun lokacin ne ma fa na karɓi lambar su zan siya, kin ga wallahi na manta. Ni ai na zata duk wannan daɗi da ƙamshin saboda girkin amarya ne. Anti Walida ta yi dariya, ta ajiye plate ɗin hannunta ta tsiyaye zoɓo. A ko dai da hannun amarya fa akwai spices ɗin nan. Allah sai kin gwada ma za ki san da gaske ba iyaka baki kyan spices ɗin nan yake tsayawa ba. Ni yanzu ko kasuwa na je ai tsakanina da wasu spices ɗin sai kallo. Magi kawai nake siya sai gishiri. Suka yi dariya gaba ɗayansu lokacin da Anti Walidan ta juya ta shiga yi wa Hisham da ƙaninsa Hamid faɗan wasan da suke a jikin matattakala bene. Dukkaninsu suna zaune a falon gidan Safina ne bayan zuwa ziyarar da suka kawo mata. Dan tun bayan da suka kawo ta, wannan ne karo na farko na zuwansu. Ba irin magiyar da bata yi ba, ganin har su Umma matar kawo Rabi'u da matar kawo Babba, maman Farida sun zo mata. Kasancewa ba su zo kawo amarya ba dama. Amma an tajiye ta ƙi ta saka ranar zuwan nasu da cewar sai baƙin da take yi sallafa. Yanzu ma Safinan ta san Anti Walida ce ta dame ta, shi yasa suka zo a yau ɗin. Wataƙila da sai lokaci ya ƙara ja tukunna. Anta Hajiya ta juya ta kalli Safina da ke riƙe da Na'im a jikinta ya riga ya yi bacci. Mamaki ya kama ta ganin alamun duk magana da suke bata jin su, balle dariyar da suke yi. Idanunta sun nuna yadda zuciyarta ta tafi wani tunani na daban. Sai kawai ta miƙe tsaye ta nufi hanyar kicin lokacin da Anti Walida ta ɗauki wayarta da ake kira ta shiga magana da mamanta da ta kira. Sai da Anti Hajiya ta ƙarasa ƙofar kicin ɗin sannan ta juyo ta kalli Safina ta gefen hanyar matattakala benen da sai Hisham ke ci gaba da wasansa a wajen. Ta kira sunanta. Safina. Kamar an mintsine ta kuwa ta juyo da sauri ta kalle ta. Zo nan. Ta faɗa sannan ta juya ta shiga kicin ɗin. Tana ajiye plate ɗin hannunta a saman drawer kicin ɗin Safina ta shigo, rungume da Na'im ɗin a kafaɗarta. A'a, kuma ki ajiye shi, magana za mu yi. To, ta amsa sannan ta juya. Wataƙila sakanni sun kai na minti 10 kafin ta sake dawowa kicin ɗin bayan ta ajiye shi. Ta tadda Anta Hajiya ta nemo wani plate ɗin ta rufe abincin da ke gabanta. Kada har ya ishe ki, ko dai miyar bata miki daɗi ba ne? Ta tambaya tana ƙarasowa ciki. Anta Hajiya ta girgiza kanta. A'a, ni ban ce miki ba, kuma zan cinye abincina. Magana za mu yi tukunna. Sai ta gyaɗa kai tana kallonta, kuma fuskar Anta Hajiya babu fara'a ta ce, kar ki sake ki min ƙarya. Me yake damun ki? Tun da muka shigo gidan nan na lura da idanunki akwai wani abin. Shi kenan, Safina ta ayyana a ranta. Dama sai da ta yi ta fatan gujewa hakan tun daga wayewar safiya da Anti Walida ta kira ta ta ce za su zo. Dan ba tun yau ba tana ƙarama, ta sani cewa idanunta ake gane duk wani abu da ke faruwa da ita. Duk wani yanayi da take ciki, walau baƙin ciki ko farin ciki, gajiya, rashin lafiya, idanunta ne suke fara fallasa komai. Don ko kanta ne yake ciwo ana kallonta za a fara tambayar me ya same ta, don wai idanta sun canza. Don haka tsafta sani cewar kallo ɗaya ne Anta Hajiyan za ta yi mata ta gano damuwar da ta kwana kuma ta waye gari da ita. Don za ta ce a duniya kaf bayan Gogo babu wanda yake fahimtar ta sama da Anta Hajiyayya. To amma me za ta ce mata? Me za ta faɗa? Sai ta girgiza kanta kawai. Wallahi babu komai. Babu abin da ya same ni kuma ba abin da ya faru. Tana daɗa ƙoƙarin sake fuskarta ta washe da kallon da Anta Hajiyayyan ke mata. Ba na ce kake min ƙarya ba?
Ta ya kina amarya Safina a wannan matakin da ko wata guda baki rufa a gidan miji ba, ki dinga tafiya irin wannan zurfin tunanin har a gaban mutane, kuma ki ce min ba komai? Idan ni ma ban ga komai ɗin ba, zan saka ki a gaba da tambaya ne? Sai ta kalli ƙasa, kan hannayenta ta shiga wasa da su, sannan ta ƙara girgiza kanta. Wallahi babu komai, anti. Kawai tunanin wani abu ne ya zo min, shi yasa kika ga haka. Maimakon Anti Hajiya ta nuna alamar yarda da abin da ta faɗa, sai kawai ta yi taku kamar huɗu ta ƙaraso gabanta, sannan ta ce, faɗa kuke yi da shi? Sai da ta ɗago idanunta ta kalle ta, sannan ta sake girgiza kanta. Wallahi ba faɗa muka yi ba. Anti Hajiya ta yi shiru tana ƙara kallonta, kafin cikin sa'a da fatan Safinan da ya karɓu, ta gyaɗa kanta. Shikenan, tunda kin ce haka. Idan ma akwai wata matsala da kike ganin kamar ta yi wuri ki furta ne, to zan baki shawarar ki riƙe addu'a tun daga yanzu. Ki yi koyi da ɗabi'ar tashi cikin dare ki sallah, ki kai wa Allah kukanki. Insha Allah ko ma me za ki samu mafita a cikinsa. Ta gyaɗa kanta da dukkanin zuciyarta alamun ta fahimta. Anti Hajiya ta koma baya kaɗan, sannan ta ce, to ya magana ‘'yan uwan nasa da kika ce min har yanzu baki gansu ba? Sai ta saki muryarta kaɗan, sannan ta ce, babu wanda ya zo har yanzu. Na tambaye shi ina ga ya fi sau uku, sai dai kawai ta ce min wai za su zo daga baya. To shikenan, Allah ya kyauta. Idan mun yi sallah yanzu za mu tafi. Ina ga ya Suleiman ne ma zai zo ya tafi da mu, don na ga ta kira shi. Sai ta gyaɗa kanta. Sai kun fara zuwa gida kenan ko? Eh, ni ina gama a can zan kwana, ko kuma in ɗauki Ukti mu tafi tunda an yi hutun makaranta. Ai ko ina da sauran kwakwa a fridge, bara ne sauri na haɗa kawo Suleiman irin wannan lemon da yake so. Allah ya sa zai shigo. Idan kin haɗa da magiya wataƙila ki sa'a ya shigo ɗin, cewar Anti Hajiya tana ɗaukan plate ɗinta ta koma falo. Safina ta yi wata ƙarama ajiyar zuciya tana jin daɗin yadda ta ƙwaci kanta. Dan Allah ya sani ba ta tunanin ko aka saka mata yanzu za ta iya faɗar damuwar ta kai tsaye. Ba ma wai ta faɗa ba, ita da kanta bata san ta ya za ta jera abin da ya faru ba, ko kuma ta ce abubuwan da suka faru tun daga daren jiya, sannan a cikin wannan kicin ɗin da suke tsaye. Ko da yake hakan a zahiri ne kawai, amma a baɗini a wancan lokacin ba ta jin cewa duniyar da Aliyu ya kai ta ko masana bincike za su iya gano ta a shekarun da za su zo nan kusa. Da ta taka ta nufi wajen firij ɗin don ɗauko kwakwar, sai ta tsaya a daidai wajen, idanunta yana hasko mata abin da ya faru jiya a daidai nan ɗin. Ta rufe idanunta tana sake tuno murya Aliyu lokacin da yake mata wani abu kamar magiya. Magiya cewa ta tsaye da shi. We can't. We can't do this. Ya ci gaba da faɗa ba tare da ya daina abin da yake yi ba. Kuma duk da hankalinta ya ankara da abin da yake faɗa, amma bata da hayyacinta sosai ba. Sai lokacin da ta ji hannunsa ya ja zip ɗin doguwar rigar da ke jikinta tun daga farko har ƙarshe. A lokaci guda gabanta ya faɗi, zuciyarta ta buga a ƙirjinta. Sai kawai ta yi baya da sauri, kuma da yake a lokacin shi kansa ya zama weak, sai ta fita daga cikin hannayensa a lokaci guda tana dafa da rigar tata. Kuma da ta kalle shi sai ta ga a wannan lokacin ya canza mata. Ba kamar Aliyun da ta sani ba, kamar wani ƙaramin yaro a lokacin da aka kama shi ya yi wani abu ba daidai ba. Ya girgiza mata kansa a hankali. I'm sorry. Kuma iya abin da ya ce kenan, kawai ya juya ya fita. Tana tuna yadda ta daɗe a tsaye a wajen tana tunanin dukkanin abin da ya faru da kuma maganganun nasa. Ita dalilin da ya sa ta matsa ma bata sani ba. Ta san dai ba saboda abin da ya ce ba ne. Kawai wani abu ta ji kamar tsoro ya ratsa ta a lokaci guda. Ta dawo daga tunanin nata tana buɗe firij ɗin ta ciro kwakwa, sannan ta shiga aikin haɗa lemon. Sai kwakwalwarta ta ci gaba da tunanin daren jiya. Yadda tun tana jiran fitowar Aliyu daga ɗakinsa da ya shige har ta gaji ta tafi sama. Ta tsaya a ƙofar ɗakin ta shiga ƙwanƙwasawa. Dan tana yi a hankali da tazara kafin wani ya tadda wani har ta shiga yi a jajjere. Amma haka ta gaji da tsayawa ta juya ba tare da ta ji ko alamun motsinsa ba. Kuma ko abincin dare ita ma sai ta kasa ci. Ta tattara komai ta ajiye kawai, sannan ta tafi ɗakinta ita ma. Dan tana saƙa da warwara har bacci ya ɗauke ta. Wani irin bacci mai nauyi da ta manta yaushe rabon da ta yi irinsa. Kuma abin da ya tashe ta murya Aliyun ce. Ta buɗe idonta a hankali ta kalle shi. Yana durƙushe daga bakin gadon riƙe da hannunta. Kuma sai da ta ƙifta idanunta kusan sau uku, sannan ganinta ya saitu sosai a kansa. Ki tashi mai sallah, lokaci yayi. Ta gyaɗa kanta ba tare da ta yi yunƙurin tashin ba, tana ci gaba da kallonsa. Sai ya shiga motsa yatsunsa a cikin nata, shi ma ya ci gaba da kallonta. Bata sani ba ko ya fahimci kallon da take masa na tuhuma ne, da kuma neman ƙarin bayanin rufe mata ƙofar da ya jiya. Dan sai ya taso a hankali ya miƙe akan gwiwoyinsa, sannan ya sunkuyo da fuskarsa kusa da ita sosai. Ya sa hannunsa ya tallafi gefen fuskarta ta hagu.
Sannan ya shiga motsa babban yatsansa a kan girarta. I'm sorry, Safina, da Allah ki yi haƙuri da abin da na miki jiya. Kin ji? Sai ta rasa me za ta ce a lokacin, don bata gane me yake nufi ba. Wanne daga cikin abin da ya mata? Na farko ko na ƙarshen? Ta gyara muryarta kaɗan sannan ta ce, akan me kake bani haƙuri? Ya yi shiru yana ci gaba da kallonta, yana ci gaba da wasa da yatsansa akan girarta. Kuma maimakon ya magana sai kawai ya ƙara sunkuyo da fuskarsa ya kissing ɗin goshinta a hankali. Ya ɗan daɗe a hakan kusan sakanni 5 har sai da ta rufe idonta sannan ya janye. Ina jiran ki a ƙasa idan kin yi alaula. Abin da ya ce kawai kenan, sannan ya miƙe tsaye ya juya ya fita daga ɗakin.
Ni dai a sani na hukunce-hukuncen aure sun kama daga ci, sha, tufatarwa, muhalli da kuma mu'amala aure. Waɗannan su ne haƙƙoƙi da Allah ya ɗora a kan miji. Yanzu misali da a ce ita Safina ce ta zo da wannan zille-zillen da Aliyu yake, da yanzu an ce ta karya doka Allah. Da yanzu ya kawo hujjoji da ayoyi na Ƙur'ani da wasu hadisai na irin azabar da za ta tara a wajen Ubangiji. Amma da yake shine namijin ƙiri-ƙiri duk ya take wannan abin, kuma ba wai don bai sani ba. To haka da yawan maza suke. Sai dai fatan Allah ya gane da mu, ya sa kuma mu yi aiki da gaskiya cikin tsoron Allah. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.